Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 86. Mai martaba ya ce, "To ka koyi son zama a cikin masarauta, Ahmad. Babu zancen barin ka cikin gidan nan. Ba zan ci gaba da zama sarki har abada ba, ba zan ci gaba da mulki har abada ba. Wata rana dole ka gaje ni, kuma kai ne zaka mulki masarautar nan insha Allah." A hankali AJ ya ce, "Allah ya huci zuciyarka. Yanda ka ce haka za a yi insha Allah, ranka ya daɗe. A gafarce ne idan na ɓata maka rai da batun nan." Sarki bai ƙara cewa komai ba. Bayan minti 1 ce, "Kuma yaushe za ka koma bakin aikinka?" AJ ya yi shiru. Dan babu inda tunaninsa ya tafi sai kan Kalisa da yadda za ta yi da zaman gidan nan idan ya koma aiki. A hankali ya ce, "Ban yi shawara ba sa." Sarki ce, "Koma aikin ne sai ka yi shawara? Jawad yana aikinsa tsawon watanni kuma ka sani. Ko ka zo na gida na ga ba shigowa fada kake yi ba ake yin komai da kai. Ba ka saka kanka a abubuwa da yawa da suka shafi masarautar nan. Sai ka ce ba a gidan kake ba. To me yasa sai ka yi shawara kafin komawa bakin aikinka?" AJ ya sauke idan sai ya ce, "Ranar Litinin insha Allah zan koma." Sarki ya ce, "Allah ya taimaka." AJ na ta zaune a falon har bayan wani ɗan lokaci, sarki dai sai kallonsa kawai yake. Daidai sanda Walid ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Yana ganin AJ a ciki har ya fara komawa baya zai fita. Sai kuma ya jina mai martaba sai da safe. Hakan ya sa ya tsaya. Ai bai san yana ciki ba tun ɗazu da tuni ya tafi ɓangaren sa wajen Kalisa. AJ ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita. Walid ya bisa da kallon gefen ido. Sannan ya ƙarasa cikin falon. Ko dai kuma part ɗinsa ya tare Kalisa har ta yi bacci a bedroom ɗinsa. Ya zauna akan kujera, ya jinginar da kansa a jikin kujerar, ya limshe ido. Bai tunanin sarki zai iya karɓar buƙatarsa na barin cikin masarautar ba. Ya ji ba daɗi. Ya yi tunanin sarki zai duba da abubuwan da ke faruwa ya ba su go ahead na barin cikin gidan. Ko da na ɗan lokaci ne. Ga kuma maganar aiki da zai koma ranar Litinin, kuma yau Alhamis. Jiya kansa ya kulle gaba ɗaya. Bayan abubuwan da ke faruwa a gidan, babban dalilinsa na jin bai san zaman masarautar saboda jiya ne. Dan bai san suna haɗuwa, ta haka ne zai iya mai da hankali. Washe gari da asuba, AJ na tafiya masallaci, Kalisa ta je ta kulle ƙofar babban falo ta ciki kamar yadda ta saba. Tana idar da sallah ko azkar bata gama ba, ta ji ana knocking ƙofar falon. Mamaki ta yi. Dan ya tafi sallah sai ƙarfe 7:30, wani lokacin har da minti 40 yake dawowa faɗi. Ranta ya bata cewa ba shine ya dawo ba. Ta dai miƙe ta ƙara sagun ƙofar, zuciyarta na bugawa. Bata yi yunƙurin buɗe ƙofar ba ta ce, "Waye?" Ya ce, "Buɗe min ƙofa." A hankali ta murɗa ƙofar ta buɗe tana kallon sa. Ya shigo falon ya wuce falonsa. Ta kulle ƙofar ta juya ta bi bayansa har zuwa falon. Kafin ta shiga ya shige bedroom, still ta bisa. Ta kansa tsaye yana ƙoƙarin cire jallabiyarsa, alamar kwanciya zai. Tun bai gama cirewa ba ta koma ɗaya bedroom ɗin, za ta ƙarasa azkar ɗinta sannan ta shiga wanka. Ya je fasa cire jallabiyar bayan ya tuna zai duba jikin mami. Ya juya ya sake fita daga ɗakin zuwa part ɗin mami. Kalisa ta ɗaga kai jin kamar fita ya sake yi, bayan wasu ‘yan mintuna ta miƙe ta fita daga ɗakin. Sai da ta ƙara shiga ɓangarensa ta duba don tabbatar da fitan yayi. Sannan ta fito ta nufi babban falo da nufin kulle ƙofar da mukulli daga an buɗe. Tsabar tsorata kasa ƙwaƙwaran motsi ta yi a wajen ganin Walid. Can ta juya da gudu ta koma ɗaki da nufin ta saka mukulli, amma ta ga AJ ya cire mukullin. Cikin rikicewa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tuni ya shigo a cikin ɗakin. Yayi ƙasa da murya yana binta tana komawa baya ya ce, "Babu wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ke kika jawo. Da kin bani haɗin kai tun a Amerika da duk ba a zo nan ba. Amma ke mai taurin kai kika ƙi bani cooperation. To yanzu dai mijinki na cin masallaci suna karatu da sarki da wasu fadawa. Kuma shi da fitowa daga masallacin nan sai kusan ƙarfe 8. Don haka kawai ki sallame ni in kama gabana. Kin ga kafin nan ma har mun mance mun yi wani abu. Idan kuma kika ce taurin kai zaki min ko kuma ki min ihu, wallahi da azum sai in kashe ki in kashe banza. Bar ganin an samu CCTV kyamara a part ɗin mami. Nan babu ko normal kyamara ki jin gaya miki balle CCTV." Banda rawa babu abin da jikin Kalisa take yi, tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi har ta kai jikin bangon ɗakin kuma bai fasa binta ba. Fusgar hijab ɗin jikinta ya fara yi kamar ya san ihu take da niyyar kurmawa. Ya shaƙe wuyanta da hijab ɗin yadda za ta san da gaske fa yake sai ya iya kashe ta idan bata ba su haɗin kai ba. Hakan bai sa ta fasa kururuwa ba, tana ba su haƙuri duk da muryar ta bai fita sosai saboda shakar da ya mata. Aka yi yage hijab ɗin jikinta da ƙarfi tun daga wajen wuya har ƙasa, sannan ya jefa ta saman gado. Da sauri fara cire belt ɗinsa, jikinsa na rawa, ganin alamar kayan bacci ne ma a jikinta. Daidai sanda aka buɗe ƙofar ɗakin. Da mugun shock ya juya, suka yi ido huɗu da AJ da ke tsaye a bakin ƙofa. Nan ya fara mayar da belt ɗinsa da sauri yana zare ido. Kalisa ko kuka ta dinga yi tana rufe jikinta da hijab ɗin da ya yage. Ta sauka daga kan gadon ta tafi gun AJ, jikinta na rawa.
Tana kuka sosai. Walid sai gwalo ido yake yi bayan ya gama saka belt ɗinsa. Yana kallon window ɗin ɗakin ko zai samu hanya. A nan ƙasan ɗakin AJ ya jefar da wayar hannunsa ya ƙarasa ciki, ya finciko sai yana kallon sa da idanuwansa da suka yi ja. Ya fito da shi har zuwa main falo. Ya fara masa wasu miyagun kulli a ciki. Khalisat na ganin haka ta saka wani hijabin ta taho falon da sauri ta riƙo AJ tana girgiza kai ta ce, "No please, dan girman Allah, kawai kai reporting ɗinsa." Hankaɗa ta AJ sai ga ta akan kujera ta faɗi. Yana jan Walid ya buɗe ƙofar falon. Suka fita daga faɗinsa gaba ɗaya har suka yi nisa da ɓangaren nasa. Walid na ƙoƙarin gudu a AJ ya sa ƙafa ya kwashe sa ƙasa. Sannan ya lankwashe hannunsa ɗaya ya take da ƙarfi. Walid ya kurma wani wawa gegen ihun azaba dan sai da hannunsa ya wani irin ƙara bayan AJ ya take hannun. AJ ya dago sai fara soke masa wasu arnayen naushi ta ko ina yana buga sa da bango iya ƙarfinsa. Ihu kawai Walid yake, AJ na dukansa ta ko ina kamar an aiko sa, har sai da ya daina ganin fuskarsa saboda jinin da yake zuba a goshinsa. Tuni mutanen gidan suka fara fitowa jin ihun Walid. Hakan kuma bai sa AJ ya fasa dukansa ba, yana buga sa da bango yana naushinsa. Cikin tashin hankali Hajiya Aisha, Kilishi da Ummi suka dinga cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, mun lalace, kashe shi za kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku kawo agaji, zai yi kisan kai." Daga nesa anta ta tsaya cike da shock tana kallon dukan da AJ ke makale, jikinta na rawa. Ta fashe da kuka ta taho da sauri ta cakumo je tana jijjiga shi tace, "Kashe mun dan nawa za ka yi, Junaid? Kashe mun Walid din za ka yi?" Ko kallon ta AJ bai ba, bai kuma fasa dukan da yake ba. Su Maryam da Khadija sai rusa kuka suke yi. Da sauri Ummi ta tafi ta saka a kiran mai martaba da ke masallaci. Dogarai biyu suka zo ƙwace Walid hannun AJ bayan Kilishi ta tafi ta kira su cikin rikicewa. Amma duk AJ ya haɗe dogaran ya watsar. Je da ya taho daga masallaci bayan Kilishi ta aika a kiran su, shi ma ya tsaya yana kallon abin da yake faruwa. Ya ƙarasa wajen cikin sauri ya finciko AJ da ƙarfi ya ce, "Baka da hankali ne? Baka da hankali ne? Me kake yi haka? Shaye-shaye ka fara?" Muktar da shigowarsa kenan shi ma ya saurin janye Walid shi da wani dogari. Bayan jiya ya finciko AJ ya haɗe sa da bango. AJ ya fusge hannun jiya daga riƙon da ya masa, yana huci kamar zaki. Daidai sanda mai martaba ya ƙarasa wajen yana kallon AJ babu ko kiftawa. AJ ya yadda ya kalle sa, ya kawo da kai yana sauke numfashi. Can kuma ya juya ya bar wajen kamar zai tashi sama, ya tafi faɗinsa. Sarki ya bisa da kallo, duk sauran mutanen wajen ma haka suka bisa da kallo. An tana koke-koke ta bayan waɗanda suka fita da Walid. Su Ummi ta saka bayan ta da sauri. Mami dai na tsaye a bakin ƙofar faɗinta ta kasa cewa komai. AJ na shiga faɗinsa ya samu ƙofar ki. Tsabar yadda Kalisa ta girgiza har lokacin bata tashi daga inda take yada ba a babban falon. Ko kallon ta bai bayyana ba falon kamar zai tashi sama. Ta bisa da kallo babu ko kiftawa, zuciya tana wani irin bugawa. Kawai ta ga ya juyo ya dawo falon yana kallon ta a dake ce, "Kar ki ciwo kowa komai duk tambayar da za a miki." Yana kaiwa nan ya wuce wasa falansa. Ta ji ya bugo ƙofar. Khalisat ta fashe da kukan tashin hankali, ta zamo ƙasan kafet ta haɗe kanta da gwiwa. Ita dai ta shiga uku, daga wannan sai wannan, duk saboda ita. Kuka kawai take yi a falon kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta miƙe tana tafiya a hankali, ta nufi falonsa, bugun zuciya tana tsananta. Gani yana bedroom ta ƙarasa ta murɗe ƙofar, ta ji ya samu kulle. Ta juya kawai ta sauka. Ta juya hawaye yana sauka a idan ta koma falo ta zauna ta yi tagumi. Knocking ɗin ƙofar falon ta ji ana yi, ta miƙe a tsorace. Duk da ƙofar a kulle yake. Muryar Mami ta ji a bakin ƙofar. Hakan ya saka ta ƙarasa zuciya tana bugawa ta buɗe ƙofar. Mami ta shigo tana kallon da ta ce, "Ina Junaid ɗin?" A hankali Kalisa ta ce, "Yana ɗaki." Mami ta nufi cikin falonsa. Kalisa ta bi bayan ta bayan ta kulle ƙofar falon. Knocking ƙofar ɗakinsa Mami ta yi tana kiransa. Bayan wani lokaci ya buɗe ƙofar. Ya ƙi kallon Mami. Mami ta shiga ɗakin tana kallon sa ta ce, "Me ya faru, Junaid? Me ya haɗa ka da shi haka?" AJ ya shiru bai ce komai ba, kuma bai ɗaga kansa ba. A fusace Mami ta ce, "Magana nake maka, baka jina ne?" Ya ɗago idonsa a hankali ya ce, "Na ga yana ganin dama ta ne a masarautar nan, dama kuma tara sa nake. Ko shekaran jiya a gaban mai martaba ya gaya min maganar banza." Mami ta ce, "Shine zaka masa irin wannan dukan, Junaid? Ko dai baka da hankali ne?" AJ ya ki cewa komai. Mami ta yi shiru tana ta kallon sa. Daga ƙarshe ta juya kawai ta fita daga ɗakin AJ. Ya mai da ƙofa sai ya samu kulli. Mami na kallon Kalisa ta ce, "Me masa yau ɗin nan yayi masa wannan dukan haka?" Hawaye na sauka idan Kalisa ta girgiza ma Mami kai kawai, alama bata sani ba. Tunda ya mata gargaɗin kar ta faɗi komai. Mami ta nufi ƙofa ta fita daga ɓangaren. Kalisa ta tafi ta kulle ƙofar ta fashe da sabon kuka ta sulale a wajen. Walid dai tana aka yi asibiti da shi hannu a karye. Tun bayan da Mami ta tafi AJ bai sake fitowa daga ɗakinsa ba. Khalisat dai tana ta zaune a falo, abin duniya ya tari ya mata yawa. Ta yi kukan har ta gode wa Allah.
Ji take kamar ta gudu ta bar gidan da wannan bala'i haka. Sai lokacin sallar Juma'a AJ ya fito daga ɓangaren sa, sanye da fararen kaya kamar ba abin da ya faru, zai tafi masallaci. So ɗaya ta kalle sa, ta sunkuyar da kanta, yana kallon ta ya ce, "Kin ci abinci?" Duk da bata ci ba, kawai ta gyaɗa masa kai. Ina ta ganin tsohon cin abinci ita kan. Yana fita falon ta ji ya kulle daga waje. Bai ji masallacin da ya san mai martaba da mutanen gidan ke zuwa ba, yi tafiyarsa masallaci mai nisa. Bayan shayi ya je ya tafi faɗin mai martaba tare da Kalisar da ke biye da shi a baya, zuciyarta na bugawa. Tun safe mai martaba ya sanar da zaman. AJ ne ƙarshen shigowa, ya tarar da kusan duk familin gidan zazzaune a babban falon. Hatta waɗanda ke nesa duk sai da suka amsa kiran sarki suka zo. Tun daga iyaye har 'ya'ya da jikoki, Walid ma na zaune a falon da katon bandeji a nannaɗe a kansa. Ga hannunsa da aka ɗaure saboda karyewar da ya yi. Fuskarsa da a kumbure. Ga targaɗe kashi-kashi a ƙafafuwansa. Bakinsa ma ya yi sintim. Antari na zaune idan ta duk sun kumbura don kuka. Jira kawai take ta ga hukuncin da mai martaba zai ɗauka akan AJ kafin ma ta ce komai. Dan tun safe ta ƙi magana a gida. AJ bai da ya kalli kowa a falon ba, ya zauna a kusa da Muktar ya sauke kansa ƙasa. Kowa na falon kallon sa yake yi banda sarki. Kalisa jiki a sanye ta tafi ta zauna a kusa da Mami. Ita ma aka bi ta da hararar tsana. Kusan minti 5 babu abin da sarki ya ce a falon, ko ina ya shiru. Inda sabo dai sun saba. Dan sarki sai ya iya bata kusan minti 10 bai yi magana ba, kamar dai yana nazarin abubuwan da zai furta kafin ya ce wani abu. Daga ƙarshe sarki ya sauke ajiyar zuciya. Dama an riga an buɗe wajen da addu'a tun AJ ba su ƙaraso ba. Tunda shi da Kalisar ne ƙarshen shigowa. Sarki ya nisa ya ce, "Ba sai an yi wani dogon bayani ba, na san kowannen ku yana da labarin abin da ya faru a gidan nan yau da safe, wanda ba abu ne mai daɗi ba. Bana kuma tunanin akwai wani abu da Ahmad zai faɗa da zai fashi hujjar yin abin da ya ma ɗan uwansa. Ya kuma yi biris da gargaɗin da ne masa ‘yan kwanakin da suka wuce akan duka a cikin gidan nan. Don haka Ahmad bai cancanta ya mulki ƙasar nan a nan gaba ba. Babu ta yadda za a yi madambaci ya mulkin masarautar nan. Shi ne na ga yana da kyau in tara ku a nan tun daga cikin gida, in fara sanarwa cewa na sauke Ahmad Yusuf daga matsayin magajin wannan masarauta. Daga rana irin ta yau na sauke sa a matsayin yariman wannan masarauta." AJ ya ɗaga kai a hankali yana kallon mai martaba babu ko kiftawa. Kamar yadda kowa na falon ke kallon sarki cike da mamaki. Kalisa ta ɗaga kai hawaye cike da idanta tana kallon AJ. Anti sai gyara alkebar jikinta take yi tana ƙara kallon sarki da idanuwanta kamar za su fito. Dan sai ta ga kamar mafarki take, ba daga bakin mai martaba hakan ya fito ba. Ko kuma ita ce bata ji da kyau ba. Jema sai kallon mai martaba yake yi babu ko kiftawa. Mami ta sauke idanuwanta a hankali. Wannan sanarwar ta zo kowa a bazata a cikin falon. Babu wanda ya kawo wannan hukuncin sarki zai yanke akan AJ. Sai da sarki ya bari kowa ya gama processing abin da ya faɗa, sannan ya ci gaba cikin nutsuwa ya ce, "Daga gobe kuma insha Allah, Ahmad Jawad zai kasance yariman wannan masarauta. Za a naɗa shi kamar yadda al'ada ta tanada." Sai da numfashin anti ya ɗauke na ɗan daƙiƙu, ta dinga kallon sarki babu ko ƙiftawa. Duk tunanin ta Walid zai naɗa sabon yarima, tunda Walid ne ɗansa na biyu. Kowa na falon ya ƙara shiga wata sabuwar kaduwa. Je ya dinga kallon sarki jin abin da ya ce. Mami ma ta shiga rudani, ta dinga girgiza kai ta ce, "Amma Allah ya taimake ka." Dakatar da ita sarki yayi ya ce, "Ban buƙaci ra'ayin kowa ba. Wannan kuma reni ne ga sarki Fulani Asiya." Mami ta shiru. Hajiya ta kalli Ummi da farin cikin ta ya kasa boyuwa. Sai kallon mai martaba take cikin jin daɗi. Hawayen farin ciki ne ya hau sintiri a fuskar Hadiya. Ta dinga ganin abin kamar a mafarki, wai mijinta ne rimin masarauta a yanzu. Mai martaba ya ci gaba, ya ce, "Na saka maka mai sanar da masu sarautu tun daga hakimai daga tai da sauransu. Duk su hallara a fara gobe, su shaida wannan sauyi da aka samu. Sannan a naɗa sabon yarima. Sannan ina so ku sani babu wanda yake da ikon ja da hukuncin sarki. Kai kuma Ahmad Junaid, ba na son ganin ka a duk inda ka san za mu haɗa a gidan nan. Kai nesa da ni. Idan ba haka ba za ka yi mamakin matakin da zan ɗauka a kanka nan gaba." Cikin gaggausa murya mai martaba ya ƙare maganar, sannan ya miƙe ya bar falon. Ummi ta ɗaga hannu sama da ƙarfi ta ce, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ya Allah na gode maka. Alhamdulillah." Jiya ɗaga kai yana kallon mami da ta kasa ma ɗago kanta. Sigin biya Firdausu da Kilishi sai kallon anta da hawaye cika idan ta suke. Can anta ta miƙe ta fice daga falon dan kar ma ta fashe da kukan takaici a falon. AJ ya miƙe yana tafiya a hankali ya fita daga falon. Jiya bisa da kallo. Hawaye kawai ke zuba a idan Kalisar kamar an buɗe famfo. Duk da ji ta tsargu. Dan kuma ya faru ne a sanadinta. Miƙewa ta dawo bayansa da sauri, hawaye na zuba a idanta. Mami dai ta bi ta da kallo. Kalisan na shiga bedroom ɗinsa ta je yana bathroom ya buɗe shawa. Komawa falo ta cire hijab ɗin jikinta, ta haɗe kanta da kujera tana kuka sosai. Tana jin ba daɗi, ta yi kuka na kusan minti 20 a falon. Daga ƙarshe ta miƙe ta goge hawayen idanta.
Ta shiga cikin ɗakinsa. Zaune ta gansa a gefen gado ya dafe kansa bayan ya fito wankan, ko goge jikinsa bai yi ba. Wasu hawaye suka taru a idanta, ta ƙarasa har gabansa ta tsaya. Ya ɗago kansa a hankali yana kallanta. Bata san sanda ta rungume sa ba ta ɗora kansa a ƙirjinta. Tana shafa jiƙaƙƙen gashinsa, hawaye yana zuba a idanta. Lamo ya a ƙirjin nata yana sauke numfashi a hankali. Sai kuma ta ji saukan hawayensa a ƙirjin nata. Ɗaura lips ɗin da ta yi a gashin kansa ta fara masa kisses. A hankali AJ ya zagaye hannayensa a ƙugunta, ya limshe idonsa yana sauke ajiyar zuciya. Hassan nan kansa na kwance a saman ƙirjinta, tana shafa gashinsa. Hawaye na sauka a idonta. Suna nan haka na tsawon mintuna har sai da numfashinsa ya dawo daidai. Ta sauke kanta a hankali tana kallon sa. Ta ga idanuwansa a limshe suke. Ƙaramin tawul ɗin da ya ajiye a gefen gadon ta ɗauka, a hankali ta fara goge masa jiƙaƙƙen gashinsa. Daidai nan aka yi knocking ɗin ƙofar falon. Ta dai ci gaba da abin da take yi har ta gama, ta ajiye tawul ɗin tana kallon sa. A hankali ta ga ya janye jikinsa daga nata, ya kwanta akan gado ya limshe ido. Jin an sake ƙwanƙwasa ƙofa, ta ɗauko tawul ɗin, ta shiga ban ɗaki ta shanya, sannan ta fito ta nufi ƙofar ɗakin, ta fita zuwa falo. Ta ɗauki hijab ɗinta da ke kan kujera ta saka, ta tafi kusa da ƙofar falon ta buɗe. Ido huɗu suka yi da da ke tsaye a bakin ƙofar. Ta ɗauke idonta ta koma gefe ta tsaya. Yana kallon ta a hankali ya ce, "Yana ina?" Ba tare ta kalle shi ba, a taƙaice ta ce, "Ya yi bacci." Je bai ce komai ba, bayan wasu 'yan sakanni ya juya ya bar bakin ƙofar, ta kulle ƙofar. Ta tafi ta zauna akan kujera, wasu hawayen na taruwa a idanta. Ta rufe fuskarta da hijab tana kuka a hankali. Ta yi kukanta mai isarta, sannan ta miƙe tana share idanta ta buɗe ƙofar falon. Ta fita zuwa ɗakin da ke kallon entrance ɗin falon. Wanka ta yi bayan ta gama shafe-shafenta. Ta shirya zuwa kayan bacci, sannan ta fito daga ɗakin ta shiga kicin. Ta fito fresh berries ta sa a bowl. Ta ajiye a sink, ta zuba gishiri ta wanke su sosai. Ta zuba su a wani bowl ta fita daga kicin ɗin. Ta koma falonsa sannan ta nufi bedroom. Hassan ne yana kwance ta same sa. Ta zaga har inda yake facing, ya dago ido ya kalle ta. Sauke na ta idan ta ta zauna akan gado kusa da shi. Hassan tana riƙe da bowl ɗin berries ɗin. A hankali ta ce, "Ga fruit na kawo maka." Ya miƙe zaune jingina da gadon, ya kai hannu ya ɗauki ɗaya ya fara sha a hankali. Yana kallon press ɗin ɗakin babu ko ƙiftawa. Ita dai kallonsa kawai take yi, don kana ganin sa kasan tunani yake. Can ta sauke idanta, ta ɗau berry ɗaya ita ma tana sha. Ta ji bai mata daɗi a baki ba saboda ƙunar da zuciyarta take. Ta kuma yi tunanin shi ma haka yake jin ɗanɗanon. Bai wani sha sosai ba, ta ga bai ƙara ɗauka ba. Tana kallon sa a hankali ta ce, "Ya ishe ka?" Ya gyaɗa kai ba tare da ya kalle ta ba. Ta ajiye bowl ɗin akan bedside drawer, sannan ta sauka daga kan gadon ya bi ta da kallo. Press ɗin kayansa ta buɗe ta ɗauko masa pajamas. Ta dawo kusa da gadon ta zauna suka haɗa ido. Sauke idon da ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Wannan yayi ko in canja wani?" Jin bai ce komai ba, ta koma kusa da shi sosai. Ta zauna tana ƙoƙarin ganin hawayen da ya fara taruwa a idon ta bai zubo ba. Tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, duk saboda ni kake shiga cikin wannan halin." Murya tana rawa ta ƙarasa. Hawaye na zuba a idonta. Daga ya sauke kansa kamar bai san daga nasa hawayen idan. Bata san sanda ta jawo sa jikinsa ta rungume sa da ƙarfi ba. Ta kasa cewa komai, hawaye na zuba a idonta sosai. Sai kuma ta limshe idonta. Sun kusa minti 5 a haka, ta ji hannunsa akan kafaɗarta, ya sauke hannun rigar baccin jikinta a hankali. Ita dai tana rungume da shi Hassan nan idonta a limshe tana sauke ajiyar zuciya. Ya maɗe hannun rigar ma haka. Sannan ya sauke rigar a hankali zuwa ƙugunta. Ta buɗe ido suka haɗa ido da shi. A nan ta ga mai da wutar ɗakin zuwa mara haske sosai da switch ɗin da ke jikin gadon. Da sauri ta mayar da idonta ta rufe, ya manna ta jikinsa. Sai da ta ji kamar an haɗa ta da electric shock saboda fatar jikinsa da ta haɗu. Dan shi ma babu komai a jikinsa sai gajeren wando. Ya limshe ido yana shafa lallausan bayanta. Yana ƙara ƙanƙame ta zuwa jikinsa, numfashinsa ya fara canzawa. Kawai yin lips ɗinsa ta yi a wuyanta, yana ba ta zafafin kisses, lokaci ɗaya kuma yana goggoga ƙirjinsa ana ta ƙirjin. Narkewa ne kawai Khalisat ba ta yi ba a wajen, saboda irin yanayin da take ji wani abu ne na daban. Kawai haɗe goshinsa da nata yana kallon dogon hancinta. A hankali ya limshe ido ya ɗora bakinsa akan soft lips ɗinta. Iris ya rage numfashinta bai ɗauke ba, jin bakinsa a cikin nata. Ya fara kissing ɗinta a yunwace yana shashafe ƙirjinta da hannunsa. Lokaci ɗaya sauko da fuskarsa kan ƙirjinta. Ta rungumo da sauri don har sai da suka faɗa kwance saman gada. Wani yanayi suke ji da ba su taɓa tsintar kansa a ciki ba. Don ƙara rikita su ta gaba ɗaya, ya ci gaba da shafa ta tana ƙara rungumosa. Gaba ɗaya ta saka masa jikinta yayin da ya so a wannan lokacin. Sai da ta ga ya fara wuce gona da iri, ya je har inda bai taɓa yunƙurin zuwa ba, ya saka ta ɗan fara dawowa hankalinta. Amma duk da haka bata dakatar da shi ba, sai ɗan nan da take yi a tsorace tana turjewa.
Shi kuma bai fasa abin da yake ba, duk da yadda take turje masa. Yadda ƙasar rayuwarsa ta dogara ga wannan ɓangaren, duk ya ƙarasa birkice mata. Dan nan kuma gaba ɗaya hankalinsa ya tafi, saɓanin inda da ya mai da hankalinsa a baya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sake lulawa da ita wata duniyar, ta mance da wani tsoro, dan sosai yake romansa ɗinta duk ta sakankance. Lokaci ɗaya Kalisa ta sake dawowa hankalinta, jin wani abu mai zafi yana ratsa ta. Nan ta fara tura sa da sauri, lokaci ɗaya kuma tana ƙoƙarin hana shi yin abin da yake shirin yi. Cikin tsoro muryar tana rawa ta ce, "No, please, dan Allah ka tsaya." Rike ta yi cikin wata irin murya ya ce, "Please, don't say no, please, Jidda." Fashewa ta yi sosai da kuka tana tura sa da ƙarfinta. Ganin ba daina abin da yake yi zai yi ba, ga wani irin azaba da ke tsirga mata, tun daga tsakiyar kai har in yatsunta. Cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku, dan girman Allah ka tsaya, dan Allah ka tsaya, wallahi ba zan iya ba." Ya dakata ya ƙasa da murya, ya maraice mata. Dan so yake ya sami yaddarta, don haka ya ce, "Why please, Jidda?" Bata fasa tura sa ba tana kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, Allah ba zan iya ba, da zafi sosai, dan Allah ka yi haƙuri." Muryarsa na rawa ya ce, "Amma zafin na so ɗaya ake ji a rayuwa. Ba za ki ƙara jin wannan zafin ba yanzu, Jidda. Ina tabbatar miki ba za ki ji zafi ba." Duk inda ya so daurewa sai da amincewarta kawai ya kasa, don hawa wani bari jikinsa yake yi. Duk ya fice hayyacinsa. Jin abin da bai taɓa sanin da shi ba. Ya manta da duk wani roƙo da magiya da take masa, ya ƙara yunƙuri a karo na biyu. Ta ƙwala masa wani azababban ƙara da ya ji har tsakiyar kansa. Duk tunaninsa kawai dan ta daɗe ba a kusance ta ba ne. Shi ne ya saka ta yi tight haka ta waje har ya sa take raki. Ya saurin rufe bakinta da nasa don ma kar ta samu damar ƙara yin wani ihu. Ya ci gaba da abin da yake yi. Alhamdulillah, to in tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 87. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.